Wata mace wani ya kashe mata ɗa, ɗanta ya kashe. Wata mata wani ya kashe mata ɗa. Ni ban taɓa ganin shari'a da tabban sha'awa ba irin ta. Mata mace ce mai rauni, wani ya kashe mata ɗa. An ka ɗauka an kai ma hukuma, hukuma gare hukuma cewa in mutum zagi manzo Allah mu kai mata. An kai ma hukuma, hukuma ta mai da abincin jiran kare, ku je ku dawo, an ɗage shari'a sai bayan wata guda, an ɗage shari'a sai bayan wata 2, haka dai. Ta gano dai hukuma komi ba ta yi mata. Ta dibi irin wahalar ta sha da yaron ga wani ya zo zama guda ya kashe mata shi. Ranar da an ka sa next sitting, ranar da kotu za ta zaunawa, sai ta samu bindiga pistol. Mace ce, ba annabinta an ka taɓa ba, ɗanta an ka taɓa. Da ɗanka da annabinka wahi girma gare ka? To ku tsaya ku ji hukuncin da matan nan ta yi wa kanta. Shekarun da nake karanta shi. Ta samu pistol, ta tafi da pistol kotu. An shiga, ga alƙali, ga shi accused person, ga lauyoyi, da lauyoyinsa da lauyoyin wanda ake ƙara da lauyoyin masu ƙara, ga 'yan kallo. Wallahi ana cikin shari'a matan nan kawai sai ta zaro pistol. Ta daɗe dibi ne ta bayan random random random, sai ta jefar da pistol cikin kotu, ta ce duk abin zai faru ya faru. Yanzu ana bai shaida cikin kotu, gaban alƙali, gaban lauyoyi ta yi. Sannan ta jefa bindiga gaban alƙali, ta ce duk abin zai faru ya daɗe bai faru ba. Ta ɗaukan makanta hukunci. Jama'a, mijjata ta yi wannan hukuncin saboda har zukata da an kai, kuma ga hukuma ga dukkan Allah ba ta ɗebe mata hakkinta, ta ɗauki doka. To yanzu in ana harzuka mace mai rauni, mace fa mai rauni, mace kuma ɗa ba annabi ba, ɗanta ta yi wannan ƙundun bala, kaka tunanin mu al'ummar musulmi ka zagi manzon Allah kai labari. To me amfanin musuluncin mu? Yanzu da ta yi wannan, ta san za a yi mata hukunci ko bata sani ba? Ta sani, ta yadda duk hukuncin za a yi, amma dai sai ta ɗauki fansa ɗanta da an haka shi. Na fatar kun fahimta. To haka ya kamata, in ana iya ɗaukar mataki, ana iya ɗaukar doka akan an taɓa ɗanka. In kana iya, mutum na iya ɗaukar doka don an taɓa matarsa. In kana iya ɗaukar doka domin an taɓa mahaifinka, to min babu aula a ɗauki doka ga hannu an taɓa manzon Allah. Don haka waɗanda ke cewa a kai mu hukuma, ku ce mai hankali, mu in an taɓa manzon Allah ba mu da hankali. Mancewa muka yi da wata hukuma, ran nan mu ne hukumar. Sai mun ƙare sannan hankalinmu ya dawo. Sannan wannan ba abin gardama ba, abin ja'in ja ba ce. Shin wasu suna da ra'ayi akai hukuma ko? To su in sun kama wanda ya zagi manzo Allah sai su kai. Amma mu ku ji ta ga bakin mu, da duk mun haka mu wanda ya zagi manzo Allah muna da shaida mu wallahi kashe shi za mu yi. Kuma in mun haka kashe shi, bangon gaba zai haɗe da na yamma. In an haka ma mu, ko Allah ya sauwaka mun ɗauke maka da kace. Ko ba aikata annan ba, balle ka ce mun ja muku hitina. Ko Allah ya sauwaka kakkace mun ɗauke, ba mu so Allah ya sauwaka taka.